Batun sake nazarin albashin masu riƙe da muƙaman siyasa a Najeriya na ci gaba da tayar da ƙura a faɗin ƙasar. Hakan kuwa na zuwa ne bayan da hukumar raba arzikin ƙasa ta Najeriya RMAFC ta sanar ƙarara cewa ta sake fara shirin sake nazarin yadda ake raba arzikin ƙasa tsakanin matakan gwamnatin tarayya da jihohi da ma na ƙananan hukumomi a faɗin ƙasar. A wani taron manema labarai da aka gudanar a birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja, shugaban hukumar ta RMAFC Muhammad Shehu ya yi iƙirarin cewa albashin da masu riƙe da muƙaman siyasa ke karɓa bai taka kara ya karya ba, yayin da kuma ake fama da mashasharar tattalin arziki a ƙasar. Shugaban ya ce a halin da ake ciki yanzu, shugaba Bola Tinubu na karɓar naira miliyan 1.500 ne kacal a kowane wata, yayin da albashin da ministoci ke karɓa ya gaza haka, wato dai bai ma kai naira miliyan 1 ba. Shehun ya ce ana biyan shugaban ƙasar Najeriya naira miliyan 1.5 a kowane wata a ƙasar da ke da yawan al'umma fiye da mutum miliyan 200. Muhammad Shehu ya ƙara da cewa ba za a biya minista albashin ƙasa da naira miliyan 1 a kowanne wata ba farawa daga shekara ta 2018, sannan a yi tunanin cewa zai mayar da hankalinsa kacokaf akan aikinsa ba tare da nuna wata gajiyawa ko kuma tsunduma waɗansu harkokin na daban ba, in ji shi. To ta yaya ƙudurin dokar harajin zai shafi rayuwar talakan Najeriya? Dangane da haka, shugaban ya ce halin da ake ciki, gwamnan babban bankin Najeriya ko darakta janar na karɓar albashin da ya ninka na shugaban ƙasa har sau 10. Hakan bai dace ba, in ji shi, ko kuma za ka biya shugaban hukuma albashin da ya ninka na babban lauyan ƙasa na tarayyar Najeriya har sau 20.